Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jiya mun yi bayani a game da technical analysis, yau kuma za mu yi magana akan time frames. Wato time frames shi ne lokutan da muke ayyanawa ga candlestick, ko kuma in ce chart ɗinmu, kowanne candlestick formation ɗin da yake yi zai iya kasancewa. Misali, mu yi selecting ɗin monthly. Idan muka yi selecting ɗin monthly, hakan yana nuna cewa kowane candlestick zai yi forming a tsawon wata guda. Idan ko muka yi selecting ɗin weekly, kowane candlestick zai zamanto ya is formed within a week. Idan muka yi selecting ɗin 4 hours, shi ma kowane candlestick yana forming ne cikin 4 hours har zuwa 1 minute. So a nan, kamar yadda muke gani, market has three movements. The main movement: kasuwa tana da movement da take, watan motsin da take ko direction da take establishing. Dow conceive of market tides as lasting for more than a year and possibly for several years and can be bearish or bullish. So Dow watan ƙwararre ne a game da harkar forecasting na kasuwa, wanda shi ne ake kira da suna, misali, shi ne ya samar da ilimin technical analysis, ya ba da forecast kuma ya ba da ilimi, wato theories ɗinsa a kan cewa kasuwa takan ɗauki tsawon shekara zuwa 'yan shekaru tana bullish ko bearish. So shine ma'anar abin da yake nufi da main movement ɗin kasuwa. So secondly, akwai the secondary or intermediate move. Secondary ko intermediate move represent correction in the primary trends and usually last 3 weeks to 6 months and retrace between 33 to and 66% of the previous move. So kasuwa, kamar yadda muka ganta, tana tafiya ne in zigzag, takan yi impulse move, takan ɗan yi impulse move, idan ta yi impulse move daga baya kuma sai ta yi correction. So movement ɗin da take shine aka ce idan muka ɗauki higher time frames, takan yi move kamar shekara zuwa shekaru. So correction ɗin kuma yakan ɗauki salon satuka zuwa watanni. So the minor movement represent correction in the secondary movement and usually lasts less than 3 to 4 weeks. So abin da ke faruwa shine, idan misali kasuwa tana yin moving on like main movement, so takan ɗauki shekaru takan yi wannan move ɗin, sannan takan ɗauki satuka zuwa watanni tana yin corrections. So idan kuma a secondary ne, misali tafiyar ta ɗauki tafiya, so wannan tafiyar takan yi shi ne a cikin watanni, a satuka zuwa watanni. So a minor kuma, sorry, a minor kuma za ta yi correction kenan. So idan muka je kan chart, duk zan yi muku bayanin wannan abubuwan yadda suke insha Allahu. Market has three movements. Wannan shine misali abin da muke nufi. A kasuwa, kamar yadda muka ce, kasuwa ba ta miƙewa ta ɗauki direction ɗaya kawai ta tafiya ba tare da correction ba. Ina so mu fahimci wani abu guda ɗaya. Duk lokacin da na ce kasuwa, ina nufin farashi. Farashi yakan hau ya sauka ne. Ba za a taɓa samun farashi a ce ya yi tazarce, ya ɗauki direction ɗaya ta tafiya ba, ba tare da Ba tare da correction ba. Kamar misali, ina ganin yadda za mu fahimta sosai, currently ina tsammani currently yanzu a Najeriya za mu fi fahimta. Misali mu ce, let's say, bari mu ɗauki farashin shinkafa. Let's say farashin shinkafa da an yana a five abin nan 8500, so sai ya miƙe ya koma 9000, sai retracement ya koma 85 misali, sai sake miƙe kai 12,500, sai sake retracement misali ya koma 10,500, sai sake haura ya kai 18,500, sai sake correction ya dawo, let's say, 16,500. So abin da nake nufi kenan da in na ce market ko kuma na ce kasuwar ta ɗauki direction ɗaya ko kuma tana correction, ina nufin hawa da saukan.
A.
To.
Baka gani ba ne har yanzu?
Hello, muna tare kuwa? To, yau dai network yana mana shirme. Hello, muna tare? Hello? So sai wannan shi ma wannan kusan duk abu ɗaya ne. Idan muka zo nan za mu duba economic calendar. Idan muka zo muka danna nan, zai buɗo mana duk kusan abin da muka gani ne a can, su ma nan za mu iya ganin. Sai dai wannan a GMT ne, ba ka iya converting ɗinsa ba zuwa local time. So network ɗinmu gaskiya is very poor these days. Saboda haka yana affecting ɗinmu. Allah ya sa dai baya ma affecting ɗin sautin. Ko da ba mu samu mun yi attending ɗin class ba, na ganin in dai sautin na fita, I think we can watch it from our YouTube channels. Network dai gashi nan sai a hankali. So bari mu kalli kasuwa mu ga me take ciki. Kamar ɗazu na yi muku magana a game da time frames. So nan kun ga wannan shine yake nufi da monthly. Bari in ɗan ƙara girman chart ɗin. Yawwa, wannan shine monthly. Idan muka danna haka, kun ga chart ɗin yadda take. Monthly kenan. So idan kun ga a nan a monthly, idan muka duba sosai za mu ga cewa kasuwar me take yi. Definitely mun gani ka kaman ƙasa take yi ko? Ta yi impulse move, ta yi correction da dai sauransu. So let's say wannan yanzu mun ja, mun yi amfani da trend line, mun ja wannan shine high ɗinmu. Da muka samu high ɗinmu, sai muka zo muka jogana shi, aƙalla ya kasance ya respecting ɗin layuka abun nan highs guda biyu. To ko da daga baya wannan ya fasa ba matsala, muna so mu yi noticing ɗin wani abu ne a nan. So let's say kasuwar ma ta zo daga nan, let's say mun ɗauko kasuwa daga nan ne, sai muka yi abin da ake kira suna higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, amma of the same level. Sai muka zo ka sake estimate higher high, higher low, sai aka samu failure swing. To duk lokacin da aka samu saɓani akan tafiya, to a lokacin za mu tsaya mu ɗora wa a kasuwar ido, mu fahimci menene yake yiwuwar faruwa a wannan lokacin. Kun ga a nan wajen, to za mu yi expecting ɗin cewa low ɗin mu yayi breaking ɗin wannan wanda ya zo ya yi hakan, da ya koma kuma ya sake respecting ɗin wannan. To ta nan ya nuna mana cewa wannan tafiyar ta canza direction. So attention ɗinmu zai kasance kuma a wannan wuraren ne. Kun gani a nan wuraren attention ɗinmu zai kasance. To idan kun ga yanzu kasuwar tana on down, down, down trend. So idan muka koma, let's say, me yasa muka ce tana down trend? Saboda idan muka zo muka mun samu lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, although almost the same level, muka sake samu lower low, muka samu lower high, muka samu lower low, muka samu lower high, muka samu yanzu mun samu higher low, saboda wannan low ɗin is higher than the previous one. So yanzu abin da dai muke jira, muna so mu jira breakout, aƙalla mu samu kasuwa yadda a nan wuraren za ta iya zuwa ta yi breaking ɗin wannan high ɗin, ko ta yi breaking ɗin wannan high ɗin, ko ta yi breaking ɗin wannan, kafin mu san cewa tafiyar ta canza. So idan muka koma weekly, bari ku ga abin da zai faru a weekly. Kun gani? Kun ga abin da ya ta koma? Kun ga gaba ɗaya ma sai mu ce kusan ga abin da ya faru. Kun ga da aka yi higher high, higher low, higher high, sai aka zo aka yi consolidation. To in a nan misali za mu sake jan trend line ɗinmu, let's say daga nan za mu kama shi mu ja shi. Nan za mu yi amfani da wannan.
Ko ma mu yi amfani da fans ne, fans ainihi mu tafi da shi a haka. So kaga a nan wajen an zo lower low, lower high, lower low, lower high, an zo an fasa wannan high ɗin, kaga aka yi retest a nan, sai aka yi sama. So a nan wajen aka yi retest ɗin, akwai yiwuwar ko a ci gaba da tafiya sama ko ƙasa. So idan muka koma kuma daily, kaga yadda kasuwar ta koma, ta koma uptrend a daily, ta koma uptrend. Duk za mu zo mu yi analysis ɗin, ina ganin zuwa gobe sosai nan, saboda yanayin lokaci I don't think ba za mu ɗauki lokaci wajen yi ba. So kaga a nan wajen kuma sai kasuwar ta koma uptrend, ka gani, sai ta koma uptrend saboda wannan tafiyar ta riga ta ƙare. Yanzu muna wannan tafiyar ne higher high, higher low, higher high, higher low. So a nan wajen in har kasuwar bata zo ta yi breaking ɗin wannan ba, zo ta yi breaking ɗin wannan low ɗin ba, so definitely still we are expecting higher move. So haka idan muka mai da shi 4 hours, za ku sake ganin, kun ga kasuwar ta koma kuma sideway ma gaba ɗaya. Kun gani, ta koma sideway gaba ɗaya da sauransu. So yanzu muna jiran breakout ne a cikin wannan zone ɗin. Idan kasuwar ta zo ta yi breaking out, so maybe za mu iya targeting cewa already dai mun san predominantly mun taho da uptrend ne, although monthly is downtrend, for weekly is downtrend. So daily kuma shine fara mana establishing uptrend, sannan muka dawo for uptrend kai 4 hours ya fara mana establishing sideway. To yanzu da za mu koma 1 hour kuma, me kasuwar ta yi? Kaga har yanzu dai tana cikin zone ɗin sideway ɗin. Idan muka koma 30 minutes, kaga shi ma dai har yanzu. So idan muka koma 5 minutes, kaga shi ma sideway ɗin. So this is the importance na amfani da multiple time frame analysis. Zai ba mu clear picture na me kasuwa take ciki da sauransu. So saboda rashin ƙarfin network, ina ganin za mu iya tsayawa a nan zuwa gobe in Allah ya kai mu, sai mu san mu ga duk abubuwan, saboda a wannan lokacin kasuwar ta buɗe kuma tana tafiya yadda ya kamata. To za mu iya amfani da wannan damar sai mu shiga kasuwa, mu executing ɗin trade, mu setting stop loss ɗinmu, take profit ɗinmu. Sannan in some cases ma za mu yi setting ɗin pending orders, mu bar shi zuwa another day, mu gani, mu ga ko zai executing. So wannan shi ne. Kasuwar muka ɗauke ta, za ka ganta kamar game ne, amma yanzu za ka ga alhamdulillah ka samu kuɗinka. A rana sai ka samu $50, wani lokacin ma $100. It depends da jarinka da kuma expertise ɗinka. Saboda haka ni, to me gaskiya, you will never regret learning forex market in dai za ka yi bil haƙƙi ne. To amma idan gaskiya mutum shirmansa ya zo ya yi, to gaskiya za ta ba shi wahala. Amma in dai ka tsaya ka ɗauke ta business, insha Allahu ba za ta kunyatar da kai ba. Za ka ga insha Allah ka samu abin da kake so ka samu. To shine one, that's forex. Eh. So ina ganin I think we can call it a day today ko? Can call it a day. Saboda network ɗin yana ɗan ba mu wahala.